Masana sun yi tsokaci akan ɗimbin bashin da ake bin gwamnatin tarayyar ƙasar nan. Sabon mataimakin sufetan 'yan sanda mai kula da Kano da Jigawa ya kama aiki. Cibiyar bincike ta haɗin gwiwa JIC za ta gurfanar da waɗanda ake zargin 'yan ta'adda ne 1,450 a gaban kotu. Daga ƙasashen ƙetare, ƙungiyar raya tattalin arzikin yammacin Afirka ECOWAS na bikin cika shekaru 50 da kafuwa. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa da mu a labaran Muhasa. Ga cikakkun labaran tare da ni Binta Abba Yakasai. Bashin da ake bin Najeriya na gab da haura naira tiriliyan 180 bayan da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya miƙa buƙata ga majalisar dokoki ta ƙasa domin amincewa da ƙarin bashin da ya kai jimillar naira tiriliyan 34. A cewar wasiƙun da aka aika, shugaba Tinubu na neman amincewa da sabon tsarin karɓar bashin waje da ya kai fiye da dala miliyan 21,500, wanda yake daidai da naira triliyan 33 da miliyan 39,000 bisa farashin canjin hukumar na naira 1,590 akan kowace dala. Abokiyar aikinmu Zainab Ibrahim Gwagwanje ta zanta da mai fashin baki akan al'amuran yau da kullum Bello Basi Fagge kan lamarin cin bashin da ƙasar nan ke yawan yi.
Yanzu cin bashi a Najeriya, idan kika tsaya kika nutsu da kyau kuma kika kalli hali da tsare-tsare da kuma manufofi na kusan za a iya cewa na jam'iyyar APC tun daga shekara ta 2015 a ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari har kawo yanzu, za ki ga cewa ƙasar an riga an ɗora ta ne a kan doron bashi. Ba na iya tunawa, ko kuma in zan iya tunawa, a farkon zuwan wannan gwamnatin, ƙarshen tenuwar tsohuwar gwamnati ta Muhammadu Buhari, ana magana cewa duk abin da Najeriya ta samu naira 100, naira 97 ba na Najeriya ba ne, saboda tarin basussukan da aka ciwo ƙasar. In kika tsaya kika kalli ƙasar a yanzu, gabaki ɗaya da baya take tafiya. Babu wani abu wanda ƙasar take cewa nata ne. Yanzu maganar da ake, debt services ma ake biya, ba ma wai maganar bashin ba. Kina ganin kasafin kuɗinmu na Najeriya, kusan abin da za a biya kuɗin ruwan bashin da aka ci a baya ya fi abin da yake cikin capital project. To saboda haka idan kika tsaya kika kalli kasafin kuɗin kuma, za ki ga cewa a cikin kasafin kuɗin shi karan kansa bashin da za a ciyo a cikin kasafin kuɗin ai ba ƙanƙani ba ne. Kuma akwai hurumin wannan bashin. Sun tsara ƙasar ne a haka, babu ran da za a daina ciye-ciyen bashin nan sai ran da aka samu tartibiyar gwamnati wacce za ta tsaya ta kalli matsalolin ƙasa tsakani da Allah, wacce za ta haɗiye ƙwalamata, wacce za ta kau da kai daga hare-hare na shugabannin manya-manyan ƙasashe na duniya waɗanda suke cin gajiyar irin waɗannan basussukan da ake ci. Kamar yanzu misali, da shugaba Tinubu ya so a farkon zuwansa, abu na farko da zai fara yi shine alkinta dukiyar al'ummar Najeriya. Duk waɗansu buƙatu da ake da masu mulki suke yi na siye-siyen motoci, na gyare-gyaren gidaje, siye-siyen jiragen sama, abubuwa waɗanda ba a buƙatarsa a mulki, wannan kuɗaɗe da ake kashewa maƙudai na gudanar da mulki, da a ce sun haɗiye ƙwalamarsu. Sannan kuma gwamnatin ta dawo ta bibiya harkar da ta shafi cin hanci da rashawa da sace-sacen dukiyar al'umma, ta mai da hankali akan ya za a yi ta biya bashin. To ina tabbatar miki da a yanzu ƙasar ba haka take ba. Saboda haka wannan bashin, matuƙar wannan policy ɗin da tsare-tsare na tsohuwar gwamnati ko kuma na wannan gwamnatin da tsohuwar gwamnati shi za a ci gaba da implementing a Najeriya, ina tabbatar miki daga nan har Allah ya naɗa ƙasarsa, Najeriya akan doron bashi za ta tafi. Shi sa idan kika tsaya kika kalli talaka a yanzu, shi da bawa duk ɗaya ne. A yanzu abin da kake samu, duk abin da kake samu, za ka ga cewa kusan su kake bautawa. Da idan kana aiki ana biyan ka a rana, ka ɗauka 5,000 ake biyan ka a rana, ta ishe ka ka fidda kuɗin haya, ta ishe ka ka ɗan yi tanadi ka gina gidanka, ta ishe ka ka ci da 'ya'yanka, ta ishe ka haka yi sutura, haka yi waɗansu abubuwa. Amma yanzu ita wannan 5,000 ɗin an dare ita ta koma ba ta fi 1,500 ba.
Haka kuma ta ji ra'ayoyin al'umma dangane da yadda bashin da ake bin Najeriya ke ƙara hauhawa.
Kamar yadda aka yi magana kan maganar cin wannan bashi da ake yi wa ƙasa Najeriya. To a gaskiya mu muna ganin wannan abubuwan ana ƙara jefa ƙasar ne a cikin wani matsayi wanda yake wannan ƙasa tamu ta Najeriya a kullum shugabanninmu ƙoƙari suke suna cin bashi su kawo cewa da zumma cewa za a wa ƙasa wani abubuwa na alfanu. To.
Amma har yanzu sai mu ga cewa in an ci bashin sai mu gani ba ma ganin abubuwa a ƙasa. Kowace gwamnati ta zo za mu ga irin wannan cin bashin da waye da su. Da muna ganin abubuwa a ƙasa, to kaga shine za mu dinga ganin cewa muna goyon bayan irin wannan cin basussukan da ake yi. Yanzu misali, muna da matsaloli a Najeriya, ga rashin wuta, ga rashin ruwa, abubuwa na more rayuwa wanda yake talaka ya kamata ya ga abubuwa a ƙasa, sai ka ga babu. Kuma gashi basussukan ake ci, kuma matsalolin kullum ƙaruwa suke yi. Wanda yake ya kamata a ce bashin nan an ci, a ɗauki ma abu ƙwaya ɗaya wanda yake ƙasa za ta amfana da shi, wanda yake kowane shugaban ya zo ya kawar da guda ɗaya. In ya kawar da guda ɗaya, wani shugaban in ya zo shi ma ya kawar mana da ɗaya. To a haka sai ya ga cewa an yi ƙoƙarin kawar da abubuwa da dama.
Cin bashin nan da a haƙura da shi zai fi alkhairi, saboda idan Allah ya sa aka an so bashin nan aka ba a yin amfani da shi ta hanyar da ta dace. Yanzu har yanzu ana ciyo bashi sosai da sosai, har yanzu kwaman ruwa a Najeriya ya gagara. Ruwa a wayarin a famfo ko ina a ce an wadata ƙasar da ruwa ya gagara. To kaga samun irin a dinga samo irin wannan kuɗaɗe ana ansuwa ba a bi hanyar ta dace da su ba shi da wani amfani. Da Allah a taimaka shugabanninmu su duba mu, su tausaya mana, inda tunda tun za su ce za su karɓo ba wanda isa hana su karɓo. Idan Allah su taimaka in an anso abu hanyar da ya dace da shi.
Ina za mu shiga mu yanzu in ya ƙara ciwo mana bashi a yanzu a Najeriya? A yanzu ma me muke ji ma a an ciwo mana wanda aka ce yanzu zai ƙara ciwowa? Ni gaskiya zan iya barin ma ƙasar sai in koma wata ƙasar ma ni in zama na, in dai sai ya ƙara ciwo mana bashi a Najeriya ne yanzu. Tun yanzu fatan da za mu yi sai mu ce Allah ya kawo mana canji mafi alkhairi, mu Allah ya canza mana shi gaskiya, dan mu ba alkhairi ba ne a wajen mu, dan da mun san haka zai zama ba za mu zaɓe shi ba gaskiya mu yanzu ana.
Shi ma Malam Habibu Sha'ibu ya duba al'amarin a mahangar addinin Musulunci.
A mahanga ta addinin Musulunci, ita dimokuraɗiyya in an tsaya dama za a kula, ita ba ruwanta ma da addini. Ita dimokuraɗiyya tana kula ne da wasu abubuwa kamar abin da ya danganci rai, nasaba, mutunci, dukiyarka, iyalinka. Amma shi addini sai ya ƙara yana duba kuma izuwa hankali da kuma addini. Amma ita dimokuraɗiyya ba ruwanta da addini. To amma tunda ya za mu yi haka Allah tabaraka ta'ala ya tsara mana, ya ƙaƙaba mana, dole dimokuraɗiyya ita ce ake a duniya, inda ba sa yin ta 'yan kaɗan ne, haka Allah ya riga ya shirya mana. To amma a dimokuraɗiyyar ma aka tsaya aka kalla a mahanga ta addinin Musulunci, dimokuraɗiyya ta ce akwai majalisar dattijai, akwai majalisar wakilai, akwai kuma majalisa ta dokoki ta jihohi. A tsarin dimokuraɗiyya duk abin da za a yi a wannan jiha, wannan ɗan majalisar yana zuwa ne da ra'ayi na jama'arsa. Haka tarayya, ɗan majalisar tarayya rep yana zuwa ne da ra'ayi na mazaɓoɓinsa. Hakanan sanatoci suna ba da ra'ayoyi na ainihin wanda suka zaɓo shi. Amma magana ta gaskiya an tsaya za a ga cewa ba wani senate ko wani rep ko majalisar dokoki na jihohi waɗanda za a ce 70% ma ra'ayin al'umma suke zuwa da shi ake yin doka ko ake yin ayyuka a cikin ƙasa.
Babban lauyan gwamnatin tarayya kuma ministan shari'a Lateef Fagbemi SAN ya bayyana cewa an dawo da wasu daga cikin kuɗaɗen Najeriya da aka sace. Ya bayyana cewa kuɗin da aka samu nasarar dawo da su asusun gwamnati sun kai dala biliyan 734 da fam miliyan 6 da dubu 472 da 610 da aka sace daga Najeriya tsakanin shekarar 2017 zuwa 2024. Rahotanni sun rawaito cewa Fagbemi ya bayyana haka ne a yayin buɗe wani taro kan dawo da dukiyar ƙasa da ma'aikatarsa ta shirya mai taken haɗin gwiwa domin dawo da dukiyar da sarrafa ta yadda ya kamata. Majiyarmu ta wallafa cewa Fagbemi ya ce daga cikin adadin da aka dawo da shi, dala miliyan 200,880 da fam miliyan 2,620 ne aka samu daga shekarar 2024 zuwa yanzu. Babban lauyan ya kara da bayyana yadda ma'aikatarsa ke haɗa kai da takwarorinta da hukumomi daga ƙasashen waje kamar Amurka, Birtaniya da sauransu a gwagwarmayar kwato kuɗaɗen. Lauyoyin majalisa ƙarƙashin ƙungiyar masu ƙwarewa a rubutawa da kare dokokin majalisa, Association of Legislative Drafting and Advocacy Practitioners, Na son ɗaukar matakai don tilastawa sanatocin Najeriya mayar da wani ɓangare na albashi da kuɗaɗen alawus da suka karɓa tun daga shekarar 2023 saboda zargin rashin yin kataɓus a bakin aiki. An kuma buƙaci wasu sanatoci 40 da su mayar da duka albashin da kuɗaɗen alawus da suka karɓa a lokacin da suka riƙe kujerun Majalisar Dattawa ta Najeriya tare da kasancewa 'yan majalisar ƙasashen ECOWAS da Majalisar Ƙasashen Afirka, Pan African Parliament, a lokaci guda, wanda ya saɓa wa dokokin Najeriya. Don jin ko lauyoyin na da hukumomin yin hakan, wakilinmu Nura Hassan Bature ya ji ta bakin masani kan harkokin shari'a, Barista Umar Usman Ɗanbaito.
To, a shari'ance duk ɗan Najeriya yana da haƙƙi idan ya ga za a yi almundahana ko wani abu da yake da alaƙa da cin hanci da rashawa ko cin dukiyar al'umma ba bisa ƙa'ida ba, ya ɗau matakin kai rahoto ga hukumomin da ya kamata. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, ƙungiyar lauyoyi a matsayinta na wakiliya ga al'umma, tunda wani sa'in za ka ga ƙungiya ce da take ƙoƙarin jajircewa wajen yaƙi da cin hanci da rashawa, ita ma tana da dama da za ta iya ɗaukar gabara na sanar da mahukunta ko kuma ɗaukar matakin shari'a na cewa duk wani ɗan majalisa da aka ba shi kuɗin al'umma da sunan constituency project, to haƙƙi ne a gare shi idan shekara ta ƙare ko kuma wannan project ɗin da aka fitar da kuɗi bai cinye wannan kuɗin ba, aikin bai cinye kuɗin ba, to ya dawo da wannan kuɗin cikin lalitar gwamnati. Saboda duk wanda ya ci wannan kuɗin, to wannan abin za a iya ɗaukarsa a shari'ance a matsayin official corruption, ma'ana cin hanci da rashawa daga ɓangaren waɗanda suke riƙe da madafun iko. Kuma kafin yanzu a Najeriya tarihi ya tabbatar, musamman lokacin gwamnatin Malam Umaru Yar'Adua, akwai ministoci da aka kama da irin wannan laifin. Bacin an yi bajet, an ba wa ma'aikatansu kuɗaɗe, to da ƙarshen shekara izo sai ta tabbatar cewa ba su iya exhausting ɗin wannan kuɗin ba. Ma'ana kuɗaɗen da aka ware musu ba su iya cinye shi a gudanar da ayyuka ba. Wanda kuma abin da doka take buƙata shine wannan balance ɗin kuɗin sai a dawo da shi cikin lalitar gwamnati. To irin wannan abubuwan za ka ga mafi yawa daga ɓangaren zartarwa bulaliyar shari'a ta fi kai farmaki. To su ma 'yan majalisa a shari'ance ba su da haƙƙi, kuma haramun ne su ci ko kwabo ne a dukiyar al'umma da aka ba su da sunan su yi wani aiki ko constituency project.
Shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC, Ola Olukoyede, ya bayyana cewa wasu ma'aikatan bankuna ne cikin mutanen da ke taimakawa 'yan damfara na mayar da wato na yanar gizo wajen yin damfarar cibiyoyin hada-hadar kuɗi a ƙasar nan. Olukayode ya bayyana haka ne a cikin wata hira da ya yi da wani gidan talabijin, inda ya ce akalla bankuna guda shida ne aka damfara cikin wani tsari na haɗin gwiwa. A cewarsa, binciken da EFCC ke gudanarwa ya nuna cewa waɗannan ma'aikata ne ke baiwa masu damfara damar shiga tsarin kwamfutocin banki, wanda hakan ke ba su ikon kwashe maƙudan kuɗaɗe ciki ɗan ƙanƙanin lokaci. Ya ce mutane na amfani da wasu na'urori da zarar sun haɗa su da tsarin na cikin gida na banki tare da taimakon wasu ma'aikatan cikin bankin, sai kuma su samu damar sarrafa kuɗaɗen daga ko'ina suke a duniya. A cikin daƙiƙoƙi kaɗan za su iya kwashe dubban miliyoyin naira, in ji shi. Sabon mataimakin sifetan 'yan sanda mai wakiltar Kano da Jigawa, AIG Garba Ahmad, ya kama aiki a Larabar nan. A jawabinsa na kama aiki ya ce za su haɗa hannu da kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano da hukumar sha da kuma fataucin miyagun ƙwayoyi NDLEA don tabbatar da zaman lafiya da yaƙi da faɗace-faɗacen daba a faɗin jihar ta Kano.
Insha Allahu, kwamishinan 'yan sanda da sauran ma'aikata za mu ɗauki matakan da ya dace na magance wannan matsala, saboda Harkar daba ta zama jiki. Za mu bi matakan da ya dace na haɗin kan jama'a da kuma shugabanni da gwamnatoci. In na ce gwamnatoci na jiha da na ƙananan hukumomi da sauran hukumomi, domin mu tabbatar cewa mun ɗauki matakan da ya dace na taƙaita ayyukan daba. Yawanci in ana harkokin siyasa sai ka samu irin mutane wanda ba su da ayyukan yi, zaune gari banza, suna samun wannan dama domin haddasa fitintunu domin biyan buƙatun kansu. So insha Allah za mu ɗauki matakai akan wannan abun. Ɓangaren kuma satan waya shi ma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. Insha Allah Commissioner of Police da kuma ma'aikatanmu za mu tashi tsaye haikan domin samun irin wannan ɓata gari da wani sa'in ma har sukan zarce gona da iri, banda ƙwace wayan ma su ji wa mutum rauni ko ma su halaka shi. Wannan ba abu ne mai kyau da za mu iya tolerate ɗin shi. Yadda aka ce ɗan sanda aikin shi ne rayuka da kuma dukiyar jama'a, dole mu tashi tsaye tare da haɗin kan jama'a mu tabbatar mun yi wannan aiki yadda ya kamata.
Shugaban karamar hukumar Rano, Malam Muhammad Naziru Ya'u, ya yi alkawarin yin bakin ƙoƙarinsa don ganin abin da ya faru a ƙaramar hukumar bai sake faruwa ba. Ya ce sun yi takaicin abin da ya faru a ƙaramar hukumar ta Rano, amma suna ɗaukar matakan da suka dace domin ganin hakan bai sake faruwa ba. Muhammad Naziru ya bayyana haka ne yayin wani taron manema labarai da ya gudanar a Kano. Ya ce abubuwan da duka ɓangarorin guda biyu suka yi ba haka ya kamata a ce sun yi ba, amma abin da ya faru ya riga ya faru, kuma ana fatan hakan ba zai sake faruwa ba. A ƙarshe ya yi kira ga al'ummar yankin, musamman matasa, da su guji kafa doka. Ya kuma buƙaci al'ummar ƙaramar hukumar ta Rano da su kwantar da hankulansu, komai ya ci gaba da gudana ba tare da wata fargaba ba. Labaran na zuwar muku ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa. Za ku iya kallon labaran da ma sauran shirye-shiryen mu ta adireshinmu na intanet at muhasatbr.ng ko kuma a sauke manhajar Muhasa daga Play Store. Kana za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @muhasatbr. To madalla, barkanmu da dawowa. Darakta janar na cibiyar binciken haɗaka a Kano, Farfesa Hamisu Salihu, ya bayyana cewa sabbin fasahohin zamani da aka samar a ɓangaren lafiya sun sanya jihar Kano ta fara taka rawa a matsayin cibiyar da za ta riƙa bayar da kulawa da magani na zamani a Najeriya. Farfesa Salihu ya bayyana haka ne a ranar Talata yayin wata ziyarar duba wuraren aikin cibiyar da ke Kwanar Dawaki a ƙaramar hukumar Kumbotso. Wakiliyarmu a ɓangaren lafiya, Zubaida Abubakar Ahmad, tana da ƙarashin wannan labari.
A cewarsa, cibiyar na ɗauke da na'urori na zamani da ake amfani da su wajen bincike da gano cututtuka da sauran ɓangarori da ke ƙara haɓaka fannin kiwon lafiya tare da sabuwar na'ura mai suna NextGen 2000. Cibiyar za ta taimaka wa marasa lafiya, musamman masu fama da cutar daji wato kansa, wajen gano ainihin nau'in cutar da ke damun su.
Dawakin Kudu da kuma 'yan jaridu da kuke taimakawa wajen yaɗa abubuwan da muke da shi. To wannan mashin ɗin da akwai mashin guda ɗaya wanda mu kaɗai muke da wannan mashin ɗin a duk faɗin Najeriya, kuma a Afirka ma ba su da yawa. Saboda haka shi mai ba minista shawara ya ce to gaskiya fa ya kamata mu haɗa gwiwa da mutane, mu haɗa gwiwa da wasu agencies ɗin, wato da taimaka mutane ba wai a ci riba ba, abin da ake kira non-profits ne a abin nan. So muna kira ga al'umma su zo, kar su ji wani tsoro, sannan za mu yi musu magana, bayani da za su gane, sannan kuma wato za mu yi duk iyaka ƙoƙarinmu mu taimaka saboda su a samu wato ainihin treatment na wannan abu.
Farfesa Hamisu Salihu ya ce wannan ci gaba ne mai matuƙar amfani wajen ceto rayukan al'ummar jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya. A nashi ɓangaren, Dr. Jamil Ismail Ahmad, shugaban sashen asibiti da ke cikin cibiyar binciken ta haɗaka a Kano, ya ce cibiyar na da asibiti na zamani da ke karɓar marasa lafiya tare da ba su kulawa ta musamman ta hanyar amfani da na'urorin da kayayyaki na zamani.
To alhamdulillah, wannan asibiti an fara shi kusan shekara ɗaya da rabi muka fara a matsayin gwaji, wanda aka zo aka buɗe shi, muka gayyato mutane manya da sarauta da aka zo aka buɗe. Kuma tun daga wannan lokaci, alhamdulillah, mutane da yawa suna zuwa asibitin nan, saboda muna aiki kusan daga ranar Litinin zuwa ranar Lahadi, kusan kowace rana kenan muna aiki daga ƙarfe 8 na safe har zuwa ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. So kuma hankali a hankali mun ƙaƙƙara wasu abubuwa kamar ɗakunan bincike, mun ƙaƙƙara na lab haka, an ƙaƙƙara bincike da ake yi. Sannan kuma abin da ya shafi ɓangaren magunguna, shi ma mun ƙara, mutane suna zuwa masu sai magunguna, ba dole ko a nan aka gansu ba ko a wani wuri aka rubuta. So magungunan mu suna da inganci sosai kuma da sauƙi. Sannan kuma mun ƙara kamar ƙwararru da suke zuwa, shi ma a hankali an ƙara. So wannan ya sa gaskiya mutane suna zuwa sosai.
Dr. Jamil Ismail Ahmad kenan, shugaban sashen asibiti da ke cikin cibiyar bincike ta haɗaka a Kano. Zubaida Abubakar Ahmad a labaran Muhasa.
Kamar yadda ƙasar Saudiya ta sanar da ganin jinjirin watan Zulhijja a ranar Talata, wanda hakan ke nuni da cewa yau Laraba 28 ga watan Mayu na shekarar 2025 za ta kama 1 ga watan Zulhijja, wanda ke tabbatar da cewa ranar 6 ga watan Yuni za a gudanar da sallar layya. Haka ma a Najeriya, Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ya ayyana Laraba 28 ga watan Mayun shekarar 2025 a matsayin 1 ga watan Zulhijja na shekarar 1446. Da dai malaman addinin Musulunci ke faɗakarwa dangane da waɗannan kwanaki 10 farko na Zulhijja da irin falalar da yake cikinsu.
To wannan lokaci da Allah Subhanahu wa ta'ala ya kawo mu bisa rahamarsa da ganin damansa da baiwarsa, bayan Ramadanu na ɗaya daga cikin lokutan da muke wa juna addu'a Allah Subhanahu wa ta'ala ya nuna mana zuwan wannan wato misalin kwanaki masu ɗimbin albarka. To alhamdulillah, abin godiya ne ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya riskar da mu wa'annan kwanaki. Wa'annan kwanaki suna da girma da matsayi a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala, shi yasa har ya yi rantsuwa da su wato a cikin Suratul Fajr. Allah Subhanahu wa ta'ala yana cewa: wal fajri wa layalin ashr wa shafi wal watr. Mahallin shahid shine wa layalin ashr. Gaba ɗayan malaman tafsiri sun yi ittifaƙi akan cewa layalin ashr ɗin nan su ne kwanakin goman farko na watan Zulhajji. Watan Zulhajji a jerin gwanon watannin addinin Islama a kalanda na Musulunci wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da shi, yawma khalaqa samawati wal arda, ranar da tun ranar da Allah ya halicci samai da ƙasai, Allah ya sanya wannan wato misalin kalanda. Wannan wata shine na 12, wato misalin watan ƙarshe a jerin gwanon watannin kalanda na addinin Islama. To Allah ya yi rantsuwa da goman farko na wannan wata. To muhimmancinsa a wajen Allah Subhanahu azza wa jal, muhimmancin waɗannan kwanaki a wajen manzo sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya zo a hadisin da yake ya tabbata sahihi a wajen manzo sallallahu alaihi wasallam cewa ma min ayyamin al'amalu as-salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr al-awwal min shahr dhul-hijja. Wato babu wasu kwanaki da Allah ya taɓa yi a duniya wanda aikin alkhairi a cikinsu ya fi soyuwa a wajen Ubangiji, ya fi karɓuwa a wajen Ubangiji, ya fi wato misalin girmama a wajen Ubangiji sama da waɗannan kwanaki guda goman farko na watan Zulhijja. A wata ruwayar, Kamar ka ce an tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam me ya kamata mu yawaita a ciki, sai ya ce fa akthiru fihinna, ku yawaita a cikin wa'annan kwanaki masu albarka, min tasbih, ku yawaita faɗin subhanallah, min takbir, ku yawaita faɗin Allahu akbar, min tahmid, ku yawaita faɗin alhamdulillah, min tahlil, ku yawaita faɗin la ilaha illallah.
A fagen wasanni kuma ga wakilinmu Siraja Kududdufawa ɗauke da yadda take wakana.
Bayan kammala gasar cin kofin ajin Premier League ta ƙasa, an samu sabuwar al'ajabi da suka faru. Misali, a wasanni guda 380 da aka fafata, an ci wasanni na waje, wato abin da ake nufi wata ƙungiya ta je waje ta samu nasara guda 42, inda aka jefa kwallaye guda 784. Daga ciki an samu masu tsaron gida guda uku da suka kama wasanni ɗaya har guda 15 biyar ba tare da an jefa musu ƙwallo a zare ba. Bisa irin wannan ƙoƙari da aka yi a gasar ta ajin Premier, aka kalli ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ikorodu wadda ta kafa tarihin jefa ƙwallaye guda 60. To amma ba wannan ba, mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ya yi wata magana cewa ya kamata a waiwaya a kalli 'yan wasan da suke fafata wasanni a cikin gida domin a cusa su a tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles. Shin wannan abu mai yiwuwa ne biyo bayan masu horarwa da yawa da suka yi ba sa ɗaukan 'yan wasan cikin gidan su amfani da su? Daban da irin wannan amfani da su a wata gasa tun a shekara ta 2015 da ɗaya daga cikin masu horaswar Najeriya ya yi amfani da 'yan wasan na cikin gida, wanda ɗan wasa Sunday Mba har ya samu nasarar jefa ƙwallo a wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta lashe ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Burkina Faso a wasan ƙarshe na gasar cin kofin nahiyar Afirka. Shin abin da sauran manyan ƙasashe suke a duniya haka zai yiwu? Misali, tawagar 'yan wasan ƙasar Brazil takan ɗauki 'yan wasanta da take fafata wasanni da su a gida, ta amfani da su kuma su lashe gasar cin kofin duniya ko su lashe wata babbar gasa. Za ji magani kamar yadda wannan mai horarwa ya faɗa.
Daga ƙasashen ƙetare kuma, shugabannin ƙasashen ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS sun yi taro a ranar Laraban nan a Najeriya domin bikin cikar ƙungiyar shekaru 50 da kafuwa. Shugabannin da jami'an gwamnati daga ƙasashe 12 na yammacin Afirka ne suke halartar bikin da ake gudanarwa a birnin Lagos ƙarƙashin jagorancin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Wannan biki na zuwa ne a daidai lokacin da ake tambaya kan makomar ƙungiyar ECOWAS ɗin bayan ficewar wasu ƙasashen yankin Sahel da sojoji ke mulki sakamakon juyin mulki da suka yi. Gabaki ɗaya da haka muka kawo ƙarshen labaran namu, sai dai kafin mai sallama ga maimacin muhimman kanin su da aka ji tun da farko. Kun ji cewa masana sun yi tsokaci akan ɗanbin bashin da ake bin gwamnatin tarayyar ƙasar nan. Sabon mataimakin sifetan 'yan sanda mai kula da Kano da Jigawa AIG Garba Ahmad ya kama aiki a Larabar nan. Cibiyar bincike da haɗin gwiwa JIC ta bayyana cewa an kammala bincike kan laifuka da ake zargin 'yan ta'adda 1,450 kuma suna jiran gurfanar da su a gaban kotu. Daga ƙasashen ƙetare, shugabannin ƙasashen ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS sun kira taro a ƙasar nan domin bikin cikar ƙungiyar shekaru 50 da kafuwa. Labaran kenan, sunana Binta Abba ya kasai da na karanto nake cewa a huta lafiya.